من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وفي حديث آخر.
Ya zo wani hadisi daban.
إن جبريل نزل عليه.
Cewa mala'ika Jibril ya sauka ga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
فقال له: إن الله تعالى يقرئك السلام.
Sai mala'ika Jibril ya ce Ubangiji ya ce in gaishe ka ya Rasulallah.
ويقول لك:
Yana cewa da kai:
أتحب أن أجعل هذه الجبال ذهبا وتكون معك حيثما كنت؟
Wannan yana daga cikin wato gudun duniya na shugaba, cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya aiko masa, ya ce yana gaishe shi, kuma mala'ika Jibrilu ya ce da shugaba, Allah ya ce a gaya ma, kana so waɗannan manya-manyan duwatsu da suke a Maka ka dinga tasarrufi da su duk yadda ka ga dama? Tunda a ƙa'idar rayuwa za a yi amfani da kuɗi ne. To kana so dutsunan Maka duk su zama dukiyarka, su zama zinare a gurinka, duk yadda kake so ka sarrafa su? Kuma waɗannan duwatsun duk inda kake ya zama za ka iya halarto da su duk inda ka ga dama.
فأدرك ساعة ثم قال.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama sai sun kuyar da kansa dan lokaci kaɗan, sun magana, sannan sai shugaba ya ce:
يا جبريل.
Ya ce, ya kai mala'ika Jibril.
إن الدنيا دار من لا دار له ومال من لا مال له، قد يجمعها من لا أقل له.
Haka shugaba ya ce malam isa dukan al'amura ba wai ya za ka yi su ba, kana da nazari, kana da ganewa a cikin wayannan al'amura. Sai shugaba ya ce da mala'ika Jibrilu, yanzu iyakar waɗannan duwatsu in dinga kashe, in dinga duk inda nake su zama zinari a tare da ni. Sai wannan tara duniya ne da kuma a tsaya a yi nazarin shi wannan abin meye farkonsa kuma meye ƙarshensa. To saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce duniya gida ne na wanda ba shi da gida a lahira. A duniya daru man la dara lahu. Ita wannan duniya da kake ganinta gida ne wanda tunanin ɗan adam wanda yake cikinta, to wanda ba shi da rabo a lahira, to shi ne yake hankoron duniya. Shi yake hankoron duniya, shi yake burin ya zama duk abin da yake cikin duniya ya same shi. Shine ad-dunya daru man la dara lahu. Sannan sai ya ce mai kuma na yace kuma ita ce dukiya ce ga wanda ba shi da dukiya, ba shi da dukiya a lahira. Sannan wanda ba shi da hankali shine yake tara duniya. Shi yake tara ta. Buɗe mun wajen ko shafi na nawa ne?
وقال له جبريل.
To.
فقال له جبريل.
To sai mala'ika Jibril ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama:
ثبتك الله يا سيدنا محمد بالقول الثابت.
Gaskiya shugaba, Allah ya karfafe ka da zance tabbatacce. Ke ka san lamarin tafiya. In ji mala'ika Jibril yake gaya wa annabi. Ce ai ita duniya wani irin fili ne wanda ya kamata duk mutumin da yake da hazzi a gurin Ubangiji ya tsaya ya karanci hakikanin yadda duniya take. Na taba gaya wa 'yan uwa wata rana a nan, sai shehi yana zaune a nan rumfa ta nan waje. Sai ga wani ya zo wajen kakanmu nan, Alhaji Zubairu. To motar da ya zo da ita wato sabuwa ce malam, har da ledoji a jikinta. To a nan ana zaune sai ɗaya daga cikin wanda muke tare da shehi, mu uku ne. Sai ya ce, shehi, kaga kallo ta mota can. Ya ce a in ka kalli farkon ba farkon ake so ka tsaya da shi ba, ka hango ƙarshen kuma. To yanzu dai wannan motar bata doron ƙasa, na tabbata haka Allah. Ai mai ita ma ya mutu yanzu, ta ƙare ta tafi. To duniya kenan, duniya kenan. Wannan ita ce siffarta. Ce aina mun bana wa shayyada, aina mun baga wa tsaga. Yau ina su Fir'auna suke? Sun zama tarihi. Yau ina su Abu Jahil suke? Sun zama tarihi. Yau duk wanda ake jin ajiya in ya zo guri kan ya zo zai zamanto an firgita, an shiga tashin hankali. Yau in ka je inda suke, tsuntsaye ne kawai suke kashi da suke yawo da awaki suna taka kaburburansu. Ba komai, ya tafi. To in haka ne, me ya kamata a yi? Akwai wani mashadin da shi ya kamata ka kama, wanda shi wannan mashadin zai kai ka har zuwa yin. To shine maganar shugaba a nan. A duniya daru man la dara lahu. Ma'ana ka tsaida tunaninka kawai kai ka samu duniya. To wannan ya nuna cewa mutum taɓaɓɓe ne a gun Allah, bai da komai. To haka ne.
وعن عائشة رضي الله عنها قالت.
An karɓo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, Nana Aisha ta ce:
إن كنا آل سيدنا محمد لنمكث شهرا ما نستوقد نارا إن هو إلا التمر والماء.
Ta ce yanzu ka duba gidan shugaba, sai mai wata guda cir ba a kunna wutar girki ba ma gaba ɗaya. Abinda muke ci da dabino da ruwa muke sha. Dabino da ruwa su muke sha, kuma da su muke rayuwa. Za a yi kwana 30 a haka. Saboda mai? Saboda himmarsa ba duniya ba ce. A cikin ayoyi nan da aka karanta, ba masana sun yi fassara a cikin ɗaya daga cikin ayoyi ake cewa laisa laka himmatun illa Allah. Shi shugaba bai da wata himma sai Allah. Tare na Aisha ta ce za a yi wannan kwanaki ba ma cin komai, sai mu sha ruwa, sai mu ci dabino, ya isa.
وعن عبد الرحمن بن عوف.
An karɓo daga Sayyidina Abdurrahman dan Aufu.
هلك رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يشبع هو وأهل بيته من خبز الشعير.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙaura ya koma ga Ubangiji, da shi da ahalin gidansa ba su ƙoshi da gurasa sha'ir ba. Ma'ana gidan shugaba sallallahu alaihi wasallam gida ne wanda bauta ce, gidan bauta ne na Allah. To wannan fa ka duba ka ga abin da ya faru. Wannan shi sa ka ji ita rayuwarsa sirrin da isa ma Allah Iran tsaye da ita kenan. Saboda yana tafe ne akan iya muradin Allah a tare da shi. To ba shine daga baya kuma tafiya ta yi tafiya, bayan an yi wannan halin suka ce to ya Rasulullahi, a tafiyar farko ga yadda aka yi, to yanzu kuma ko za a ɗan ƙara buɗawa.
Tunda yanzu gashi dai duk duniya a ƙarƙashin ƙafarka take yanzu. Yau sai yadda kai magana a kai. To ko za a ɗan canja tsarin ya koma mu dinga samun irin kayayyakin ado da nau'i-nau'i na abinci, mu ma muna ɗan shaƙatawa. Ai kafin shugaba yi magana, malam, malaika ya sauka. Ya ayyuhan nabi, qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Yanzu Allah ya yi umarni duk matan nan, da wacce ita yi tambayar da wacce ma tana can ɗakin ta aka yi tambayar, ita ma abin ya shafe ta. Dukkaninsu yau sai an musu interview. Kowace ka gaya mata, ka kawo mata zaɓi, ta zaɓe ka ko ta zaɓi duniya. Kurin yanzu abin da za a ke. Sai kowace da ya tambaye ta, aka yi mata wannan interview, wa kika zaɓa? Mun zaɓe ka ya Rasulallah. Na'am.
Halaka ɗin nan, kada wani zai a bayani.
Eh, wai wannan kalma da mai sunan shi yake faɗa da ya ji an ce halaka, to ai kawai salo ne na zancen maganar Larabawa. Shi wafatin shugaba ake magana. Kar wani kuma ya je ya ɗauke ta akan wata kalma da ba haka take ba. Shi yasa aka ma yi sauri aka wuce ta, saboda ita kalma ce dai kawai kama a ce mutum ya yi wafati. To su Larabawa duk wannan asalibu nasu haka suna yin sa, salo ne na maganar Larabawa cewa shugaba ya yi wafati sallallahu alaihi wasallam, amma ahalin gidansa ga a irin yanayin da ake. To.
وعن عائشة وأبي أسامة وابن عباس نحوه.
An karɓo daga Nana Aisha da Abi Usamata misalin irin wannan.
قال ابن عباس:
Ibn Abbasin ya ce,
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يبيت هو وأهله الليالي المتتابعة طاويا لا يجدون عشاء.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana kwana da shi da ahalin gidansa darare ababen jerantawa, ɗaya, biyu, uku, a jeranta kwanaki. Yana kwana, ɗan dare yayi ba za a ci abinci ba.
الله عليه وسلم على خوان ولا في سكرجة.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama bai taba cin abinci akan teburi ba gaba ɗaya sam, tun da yake a duniya, in dai zai ci abinci a ƙasa yake ci. Allahu akbar. Wala fi sukurrujatin, ko kuma a cikin kwano wanda yake mai kyau, mai na ado. Yake nan kaga yana irin kwanukan nan da ake siyowa, ko ya sunan su, irin kwanukan nan da ake siyowa na mata da zaka ji da azumi suna su siyowa, plus plus ɗin nan masu wani kamar gwal aka shafa a jiki. To shugaban halitta tun da yake bai taba cin abinci a irin wannan kwanan ba.
ولا خبز له مرقق.
Kuma ba a taɓa yi masa gurasa mai laushi ba ya ci.
ولا رأى شاة سميطا قط.
Kuma sannan akuya ko rago ko wani ba da ake irin bankare shi ɗin na masu alfarma, a sa shi a cikin obin, a gasa shi, a gasa shi, a fito da shi yana ƙanshi. Shugaba har ya rayu a duniya bai taɓa ganin wannan abun ba.
وعن عائشة رضي الله عنها.
An karɓo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta.
إنما كان فراشه صلى الله عليه وسلم الذي ينام عليه أدما حشوه ليف.
Shimfiɗan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, katifarsa da yake kwana a kai, wato fata ce, fata ce aka jeme ta. To ita fatar sai aka ɗinke ta haka, sai aka cika ta da ciyawa, sai aka ɗinke. To ita ce wannan, ita ce katifar da shugaba yake kwanciya a kai. Fata ce aka cika ta da Abu ne na laushi.
نعم.
Wannan shimfiɗa taka ba laushi a ciki, ya ce irin shimfiɗa shugaba ce wannan.
الله.
Shi ma da irin ta yake kwana a kai. Har kuma da aka ma zo lokacin da aka ɗauke ta ma shi kenan kuma ya dawo har ya koma ga Allah ma ba a ƙara shimfiɗa komai. To.
وعن حفصة رضي الله عنها.
An karɓo daga Sayyida Hafsatu, Allah ya ƙara yadda a gare ta.
قالت: كان فراش رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيته مسحا نثنيه ثنتين.
Ta ce, Ta ce shimfiɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin gidansa, abin da yake zama a kai mishan, wani bargo ne. To shi bargon ta ce sai mu ninka masa shi gida biyu, shine abin da an ya shigo ɗakinta abin da yake zama a kai kenan. Bargo ne sai aka ninka shi gida biyu.
فينام عليه.
Sai ya kwanta a kai, a kai yake kwanciya.
فثنيناه له ليلة بأربع.
To ran nan ita Sayyida Hafsa ta ce sai na ga wannan abu ya ɗashi ya ba laushi. Ta ce na sake lankwasa shi ya koma riɓi huɗu, sai na shimfiɗa masa, wanda kuma an san lamarinsa a cikin hatta wannan ɗin ma. Tun da yake ya zo zai zauna ya ce ya ban ga an yi shimfiɗa ba, bai taɓa faɗa ba.
الله.
Sai abin da kurin zai yi in ya zo an shimfiɗa sai ya zauna a kai. An ya ga ba a shimfiɗa ba ya zaman sa haka, ya zauna a ƙasa. Sallallahu alaihi wasallam.
فلما أصبح قال:
To da safiya ta yi sai ice da ita:
ما فرشتم لي الليلة؟
Wai jiya me aka shimfiɗa mun ne jiya da daddare da na zauna a kan shimfiɗa ta, me aka shimfiɗa mun?
فذكرنا ذلك له.
Ta ce ai shugaba ninka ma shi ne ya koma gida huɗu don ko ka ƙara samun laushi a kai.
فقال: ردوه بحاله.
Ya ce ki komar da shi yadda yake asalinsa yadda yake.
فإن وطأته منعتني الليلة صلاتي.
Ya ce wannan laushin jiya ban ji daɗinsa ba.
الله.
Ya shiga min da wani abu a cikin munajati na da nake. Duk wannan halaye ne na shugaba sallallahu alaihi wasallam.
وكان ينام أحيانا على سرير مرمول بشريد.
Wataran kuma shugaba idan zai kwanta gadansa da yake kwanciya, to sai a ɗaɗɗaura wato zare kaman kitani haka mai kauri, sai a ɗaɗɗaura a ɗaɗɗaura. To kazan sai kuma a zo a shimfiɗa wata shimfiɗa, sai a ɗora katifa a kai. To shi ba za a shimfiɗa komai ba, za a shimfiɗa katifa ba, akan wannan zaren sai ya kwanciyarsa haka.
حتى يؤثر في جنبه.
Sai a ga duk alamun wannan abin idan aka tashi daga kwanciyar nan, ya ga duk abin ya daddanne tunda zare ne aka ɗaɗɗaura shi haka.
وعن عائشة رضي الله عنها قالت:
Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta ce:
لم يمتلئ جوف النبي صلى الله عليه وسلم شبعا قط.
Cikin shugaba sallallahu alaihi wasallama bai taɓa cika ba dan ƙoshi har i koma ga Allah. Tun da yake a duniya bai taɓa ƙoshi ba. To kaji shugaba ma sallallahu alaihi wasallam.
ولم يبث شكوى إلى أحد.
Kuma bai taɓa kai ƙara ba ila ahadin, zuwa kowa. To ka gani, wannan duk sai Annabi Muhammadu ma.
صلى الله عليه
Yasa aka ware wani fasali da ake wata nahiya da ake kiranta al-khasa'is. Khasa'is, keɓance keɓance. Yanzu wannan ai sai Annabi ma. Yasa ka ji shehu yana cewa wala kikitufa asarihi wa fi'alihi asirun ala ladai. Yadda i rayuwan nan, an ka jefa gaba ka a ciki ka narke, wallahi baka je ko ina ba. Wannan rayuwar Allah ne fa ya rantse da wannan rayuwar fa. Yace la amruka, na rantse da rayuwarka ya Rasulullah. Kaji.
Sa rayuwa ce mai cike da duk asararin kaunu gaba ɗaya. Sosai. To sannan bai taba kai ƙara ba. Yanzu wani ɗan adam ne ya isa tarayya da annaba nan? Babu. Ana zaune ya ce ai jiya da daddare ai kwana ne kaina yana bugawa malam. Ne ka taɓa yin haka to ka sauka daga nan gurin. To waye bai taɓa yin haka ba? Ce ai jiya zazzaɓi ne ya rufe ni. Ai wannan kai ƙara malam. Ƙwarai. Ko ba ni da kaza. Ina. Ta ce bai taɓa kai ƙara ba a duniya gaba ɗaya.
وكانت الفاقة أحب إليه من الغنى.
Faƙa ta fi soyuwa gare shi daga algina, wadata. Rashin samu ya fi farin ciki da shi fiye da samu. Allahu akbar. Wannan shugaba kenan malam. A kawo rigunan gwal nan fa muka karanta, sai idan ga ɗiba yana rarraba musu. Da kowa ya samu, shi ko ga bargo mai kauri a jikinsa. Kowa ya samu fa, ya ce to ina wane yake? To ai baya nan ya, to akai masa gida a ajiye masa. To kai fa? Ya ce ni ma wannan ya ishe ni. To wannan asraru ne na Allah da yake sakawa a zuciyoyin waɗanda Allah ya nufa za su samu wani haske daga halarar manzo Allah. Abin duk ya ta'allaka da ruhi ne. Ya ta'allaka da ruhi. Shi rashin samu ya fi farin ciki da shi fiye da samu. Allahu akbar.
وإن كان لا يظل جائعا يلتوي طول ليلته من الجوع فلا يمنع صيام يومه.
Kuma ana samun lokacin da yau tun safe bai ci komai ba. Yanayinsa ya nuna haka. Sai izo magariba ta yi, tun safe dama bai ci komai ba. Dare yi ana buƙatar a ɗan ci wani abu don a kwanta. To nan ma ba zai ci komai ba. To shikenan idan asuba ta yi, tunanin jiya ba da safe ban ci komai ba, da magariba ma ban ci komai ba, da isha ma ban ci komai ba, ba zai hana shi tunda ya yi niyya kuma zai ɗau azumi ba, nan zai ɗau azumi kuma.
الله.
Zai ɗau azumi. Allahu akbar.
ولو شاء سأل ربه جميع كنوز الأرض وثمارها ورغد عيشها.
To idan ma da ya ga dama, da sai ya ce da Ubangiji ya bashi taskokin ƙasa. To ai ya bashin, ko ba haka ba ne?
الله.
Eh, ce duk taskokin ƙasa suna hannunsa. Duk komai yana hannunsa. Sallallahu alaihi wasallam. Da jin da to Qur'ani ma ba ka yi tabarakal ladhi in sha'a ja'ala laka khairan min zalika jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar wa yaj'al laka qusura.
ولقد كنت أبكي له رحمة مما أرى به وأمسوا بيدي على بدني مما به من الجوع.
Nana Aisha ta ce akan kai lokacin da in na ga shugaba ma sai fashe da kuka.
الله.
Dan tausayin abin da nake gani a tare da shi.
وأقول نفسي لك الفداء.
Ina shafa masa cikinsa ina cewa raina fansa ne gare ka ya Rasulullah.
لو تبلغت من الدنيا بما يقوتك.
Ya shugaba, yanzu ba ka samu dan abin da za ko iya abin da za ka cin ba ka wadata da shi ba, ba ka yi guzuri da shi ba.
فيقول يا عائشة ما لي وللدنيا.
Sai ya ce da ita, Ce haba Aisha, me alaka ta da duniya ne? An da wata alaka da duniya na.
إخواني من أولي العزم من الرسل صبروا على ما هو أشد من هذا.
Yace ‘yan uwana daga ma'abota ƙudurin niyya daga manzanni sun yi haƙuri a bisa abin da yake mafi tsanani daga wannan. Wannan tawazu'un shugaba ne.
Wanda ya fi shi bin wannan hanyar dukkaninsu.
فمضوا على آلهم فقدموا على ربهم فأكرم مآبهم.
Suka tafi a zuwa akan wannan hali nasu, suka sadu da Allah, Allah ya girmama makomarsu.
وأجزل ثوابهم.
Ya gwaba ladansu.
فأجدني أستحيي إن ترفهت في معيشتي أن يقصر بي غدا دونهم.
Ya ce don haka ni ma ina jin kunyar Ubangiji, a ce ni kuma ga yadda ‘yan uwana annabawa suka yi, ni kuma in miƙe kafata a duniya.
وما من شيء هو أحب إلي من اللبوس لإخواني وأخلائي.
Ya ce da Nana Aisha, to kin gafa yanzu ma abin da zan gaya miki, ni babu abin da nake sauraro, ni na abin da nake so in sadu da ‘yan uwana kur. Wayannan annabawa su nake so in sadu da su yanzu, ba wannan sha'anin duniya ba.
قالت.
Sai ta ce,
فما أقام بعد إلا شهرا حتى توفي صلى الله عليه وسلم.
Nana Aisha ta ce da wannan magana da muka yi, shugaba bai ƙara kwanaki ba sai kwana 30 ya ƙara a duniya. Daga nan kuma aka yi ƙaura aka koma ga Allah.
فصل.
Wannan fasali kenan.
وأما خوفه ربه وطاعته له.
Amma idan muka koma kan yadda manzon Allah yake tsoron Allah da yadda yake bin Allah kuma.
وشدة عبادته.
Da tsananin ibadarsa.
على قدر علمه بربه.
To gaskiya nan ba za mu iya cewa komai ba. Ya ce abinda za mu ɗauka shine gwargwadon yadda annabi ya san Allah, gwargwadon yadda yake tsoronsa kenan. Gwargwadon yadda isan Allah, gwargwadon yadda yake bin Allah kenan. Allahu akbar. To shi koya waye ya san yadda annabi yake tsoron Allah? Waye san yadda manzon Allah yake da'ar Allah? Waye san yadda yake tsananin ibadarsa?
ولذلك قال.
To don haka shugaba sai ya ce,
فيما حدثنا وأبو محمد بن عتاب قراءة مني عليه قال: حدثنا أبو القاسم الطرابلسي، حدثنا أبو الحسن القابسي، حدثنا أبو زيد المروزي، حدثنا أبو عبد الله الفربري، حدثنا محمد بن إسماعيل، حدثنا يحيى بن بكير عن الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب أن أبا هريرة رضي الله عنه كان يقول:
Cewa sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya kasance yana cewa,
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama yana cewa,
لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا.
Manzo Allah ya ce da kun san abin da na sani, da dariyarku a duniya ya kaɗan ce, kuma kukanku mai yawa ne. Da kun san abin da na sani, to ba ku sani ba.
زاد في روايتنا عن أبي عيسى الترمذي.
Ya ƙara a cikin ruwayanmu daga Abu Isa Tirmizi.
رفعه إلى أبي ذر رضي الله عنه.
Ya ɗaga shi zuwa ga Abu Zarrin, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
إني أرى ما لا ترون.
Ya ce kun ga ni fa ina ganin abin da ba kwa gani, in ji shugaba.
وأسمع ما لا تسمعون.
Kuma ina jin abin da ba kwa ji.
أتت السماء وحق لها أن تئت.
Manzo Allah ya ce sama ta yi nishi. Manzo Allah ya ce ya cancanta ta yi nishin kuwa.
ما فيها موضع أربع أصابع إلا وملك واضع جبهته ساجدا لله.
Ya ce babu wani guri da za ka sa ‘yan yatsunka guda huɗu a sama. Manzo Allah ya ce akwai mala'ika a gurin da wani ya yi sujada, wani yana tsaye, wani ya yi ruku'u.
والله لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا.
Manzo Allah ya ce na rantse da Allah, da kun san abin da na sani, da kun yi dariya ‘yar kaɗan a duniya, da kun yi kuka mai yawa, in ji shugaba.
وما تلذذتم بالنساء على الفرش.
Da kun san abin da na sani, da in an ce ku je ku yi aure ku sadu da mace ba za ku iya ba.
ولخرجتم إلى السؤدات تجأرون إلى الله.
Yace kuma wallahi da kun san abin da na sani, da ba za ku samu sakan ɗaya da za ku zauna ba, sai dai ku yi ta bin hanyoyi kuna ɗaga muryoyinku kuna kiran Allah har shine ju'ari kenan, irin salon kukan raƙumi. Haka za ku dinga kiran Allah har ku mutu, ba za ku iya cin abinci ba.
لوددت أني شجرة تعضد.
Wallahi in ji Abu Zarrin ya ce, wallahi sai na burin ina ma ni ba mutum ba ne a lokacin da na shugaba yana faɗar haka. Sai na ji ina ma a ce ni bishiya ce kurun, na fito a gutsutsura na aje a yi girki da ni kurun shi ke. Saboda abin da suke gani da sha'anin shugaba ma, da duk ilimin ka an ka zo gaban nan gun ka dawo baka san komai ba. Idan ta nan ka san shi, to akwai wasu duniyoyin da baka san alu ba ciki. Haka shugaba yake, sirrin Allah ne. Wai haka kurin kake jin Allah yana masa wannan zantuka? Haka kurin zaka ji Ubangiji yana ɗauko waɗannan bayanai da yake dangana su zuwa ga janibin shugaba a cikin littafinsa mai tsarki wanda ita tare sirrin komai. Haka kawai zaka ji yana Yasin wal Qur'anil Hakim innaka, shugaba fa kenan, laminal mursalina, ce ala siratin mustaqim, ce kai kadai ne wanda kake kan as-siratul mustaqim, sunan kama as-siratul mustaqim, kai kake bi na daidai wa daida. Sa zaka ji bayan Allah, Allah tabaraka wa ta'ala cikin karamcinsa sai iwara waɗansu yadda kowa zai je ita takhassusi a wani ɓangare, ya zama ya keɓanta da ilimin wannan ɓangaren, ya san asararai na wannan ɓangaren. In an zo ana da buƙata a ce a nemo wani shi yake da masaniya akan wannan, to akan zatin annabi Allah ya keɓanci waɗansu da wannan ilimin. Ƙwarai. In ka ga ba ka da nan, to ka yi haƙuri. In ka ga ba ka da hazzi a nan, to ka yi haƙuri. Wanda ka gansu da wannan, ka yadda ka bi su, za ka samu babba albarka. Shugaba zancen Allah ne. Wa qad shahida Allahu al-azim bi annahu azimun li khairil khalqi khulqun muhazzabu. To ya ce an tare asraru a nan, tunda kaji yana nun wal qalami wa ma yasturuna ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. To da magana ta tsaya nan da shikenan, zai ce wa inna laka la ajran ghayra mamnun wa innaka la ala khuluqin azim. Tace kalmar da aka ce duk wani makhluki kowaye shi halarar zati ta gaya mar wannan, ya narke yanzu yanzu. Ko kuma duk wayarin ɗinsa na ilimin irfani an lalata shi, an hautsina shi. Sai shugaba wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah ya ce kai ɗin nan yadda na yi ka, duk wani abu in dai na kirki ne, to ba ta cikinsa kake tafiya ba ko ta ƙasansa. A'a, kai yanzu martabarka ta kai shi wannan abin a ƙasanka yake ko me yake. Yanzu kai kana sama da inda tafsirinka ba zai yiwu ba a nan gurin. Yasa ya masa usulubi da wannan, ya ce wa innaka la'ala khuluq, ala ɗin nan da ya faɗa, to magana ta ƙare. Alamar cewa shine khatamu kenan, khatamun nabiyina, da shi aka rufe kyauran kamala gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam.
روي هذا الكلام وددت أني شجرة تعضد من قول أبي ذر نفسه.
Ita wannan kalma da ice na yi burin ina ma a ce ni bishiya ce, aka gutsire ni, aka je aka zubar da ni a can wani daji, aka ce Abu Zarri ne ya faɗi wannan.
وهو أصح.
Shine mafi inganci.
وفي حديث المغيرة.
Ya zo a cikin hadisin nan na Mugiratu.
صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى انتفخت قدماه.
Wata rana shugaba sallallahu alaihi wasallama ya tsaya ina sallah har sai da kafafuwansa suka kumbura. Yanzu ka je cikin Muwaɗɗa ka ji wajen Wajen lokutan sallan nan da kuma inda shugaba yake yin sallolin jami'u sala. Kaje za ka ji irin hadisan da Imam Maliku ya kawo. Za a samu ranar da shugaba zai kwana ina sallah, kuma ga baki ɗayan ranar nan aya ɗaya yake ja, in ya tashi ma dai ita zai maimaita. In an ya kuma ɗagowa ita ce dai zai kuma maimaitawa, ita zai ta yi kuma. A faɗi doka cewa ga wasu halaye nasa, a ce an tabbatar da shari'arsa wajen haɗa sallah, wajen haɗa sallah saboda sha'anin tafiya ko ruwa. Imamu Maliku ya kawo wani hadisi ya ce ran nan shugaba ya fito ya haɗa azahar da la'asar, ba ruwa kuma ba tafiya. Imamu ya ce nan gurin ya hautsa na karatunmu. Ya ce iya abin da za mu iya cewa kurin mu ɗauka ruwan aka yi kurin. Haba, ba wani zancen ruwa malam. Asararu ne na sirrin kamala gaba ɗaya. Haka Allah yi shi malam. Isa Ubangiji baya saurarawa wanda ya taba masa wannan annabi. Ka taba masa wannan annabi, to mutum Allah ya yi blocking ɗinsa gaba ɗaya. Ƙwarai zai blocking ɗinsa ta inda bai san Allah ya hautsinar da shi ba ma. Nisa ake bin sa ba da gaggawa, ba a yi masa gaggawa, ba a yi masa garaje. Duk lamarinka ka bi a sannu. Ran da muka je Madina, shehi ya ce, kun ga nan gurin bayan mun fito daga ziyara, ya ce inda muka tsaya ɗin nan wannan muwajaha mala. Ya ce in ka zo nan ka tsaya to kai kanka baka ma san a ina ka tsaya ba. Ce nan ne muradin kowa. Duk wanda ya taba ta'ammali da irfani da sanin Allah, ya ce allazi wahidin ne in ya zo wannan gurin malam. Kama daga kan anbiya'u har wanda suka wunince su, duk wanda ka gani a gurin ba karawa izo yi ba, karɓa izo yi a gurin. Haka yake malam. Allah ƙara masa tsira da aminci. To.
وفي رواية
Ya zo a cikin wata ruwaya.
كان يصلي حتى ترم قدماه.
Ya kasance yana yin sallah har kafafuwansa su kumbura. To ina shi ina gane ma wannan kafafuwa sun kumbura? Ina munajati da Allah.
فقيل له أتكلف هذا وقد غفر لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر.
Ce ya shugaba, ya ka dora wa kanka wannan aiki bayan kai an ce liya gafira lakallahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara, da wanda kai in ka taba yi, da wanda za ka yi nan gaba bayan ba za ka yi ɗin ba, dan kai ma'asumi ne, to an ce an gafarta maka, to ya kake ta yin wannan abin kuma?
قال أفلا أكون عبدا شكورا.
Yace ai ƙofa ɗaya ce wannan ta abin da kuka faɗa, ai shukuru kawai nake yi. To sauran mukamin kuma fa su kuma me yake yi a kansu? Yace shukuru kawai, wannan ƙofar shukuru ce ko ga ina yin ta. To sauran kofofin kuma su me yake yi? Nan kuma ban ba a gama komai ba a nan gurin. Sallallahu alaihi wasallam. Yace gode wa Allah kurun nake yi dan wannan duk abin da ko gani wannan yanzu a duniyar shukuru ce kurun wannan.
ونحوه عن أبي سلمة وأبي هريرة.
Misalin irin wannan daga Abi Huraira da kuma an daga Abi Salamata.
وقالت عائشة رضي الله عنها.
Nana Aisha Allah ya ƙara yadda a gare ta ta ce,
كان عمل رسول الله صلى الله عليه وسلم ديمة.
Aikin shugaba sallallahu alaihi wasallama mamako ne.
وأيكم يطيق ما كان يطيق.
Tace Nana Aisha tace ai na san ba wanda zai iya abin da yake yi.
وقالت
Kuma sannan sai ta ce,
كان يصوم حتى نقول لا يفطر.
To kaji fa. Nana Aisha tace idan ya fara azumi har sai kowa ya gamsu cewa har wafatinsa azumi zai ta yi.
ويفطر حتى نقول لا يصوم.
To kuma idan ya bar wannan azumin, idan ya dawo cin abinci ba azumin yake ba, har sai mun ce ba zai ƙara yin azumi ba a duniya ba. In ji na Aisha. To me wannan yake nunawa? A nan ƙaumu su kuma suke samun asararai da suke jan almajiransu zuwa ga Allah da shi. Yanzu nan gurin wato kawai shi muradin Allah ne shi. Alƙalamin ƙudura inda duk ya kaɗa kun haka za a yi. Shi ne inda za ka ga bayin Allah waɗanda suke da babban rabo sosai suna samun babban hazzi a irin wannan da'irar. Maganar ka riƙe abu wani abu guda ɗaya, a'a su ba haka ba ne. Ina ƙudura ta kaɗa ka, ka tafi nan gurin kawai. To ba a iya azumin ba ne kurin, a cikin komai ma haka shugaba yake. Idan Allah ya sa yi nan, to nan ɗin zai yi kurin, ba wata magana. In an ce to a ban nan gurin a dawo nan, sai a dawo nan ɗin. Za ka je da cewa minhum allazina yuzuna an-nabiyya wa yaquluna huwa uzun. Sai Allah ya ce a uzun ɗin nan da kuke masa, kuke ganin saboda ya hautsina musu hankali. Yanzu ta yaya za a ce yau ga ka a matsayin jagora wanda duk duniya kowa tsoron ka yake ji, amma a lamarinka duk inda aka ce a yi haka sai ka ce eh yayi daidai. Ai na faɗi wannan hadisin nan da shi Annawawi ya kawo shi cikin Riyadus Salihin, da sai na Umaru ya zo, wa'annan sahabbai suka zo suka ce ya Rasulullah, tsanani fa ya so mu ciyawa ciyo mu, sahabban ka nan duk ba abinci a gurin kowa, guzurinsa ya kare. Muna ganin mun yanke shawara mu yanka tagoyinmu don sahabbai su samu abinci. Ya ce ya yi daidai, Allah ya muku albarka, ya yi daidai. An zo za a fara shirin yanka su, sai ga sai na Umaru, me za ku yi? Suka ce don a sahabbai a samu abinci ne za mu yanka wannan, mun nemi izini gurin annabi. Ya ce ku dakata. Sai zo ya samu shugaba, na ga suwana za su yanka tagoyinsu. Ya ce eh haka ne. To ni ina ganin da ba haka za a yi ba. Ya ce ya za a yi? Da kowa ya kawo ragowar guzarinsa mu tattara, ka yi addu'a a kansa, za mu ɗebi abin da ya mafi ƙarfinmu. Sai shugaba ya ce to hakan ma ya yi. Allahu akbar. Da a yanka tagoyin nan da yi wannan mu'ujizar a gurinsa da abu ɗaya ne. Ne mutum malam, sanin shugaba babban abu ne malam. Zai ce hakan ma ya yi, a yi hakan a bar tagoyin nasu. Sallallahu alaihi wasallam. To shine sai suke cewa wai yaquluna huwa uzun, wai shi jiyau ne shi. Allah ya ce a wannan jiyau din eh haka ne, amma ku tsaya ku ji ta nahiyar da yake. Qul uzun khairin yu'minu billahi wa yu'minu lil mu'minina. Kaji fa Allah ya ce ai shi da kuke cewa huwa uzun ba haka yake ba. Ko hakan ne to ku ba ku gane shi ta inda ake so a gane shi ba. To haka shugaba yake sallallahu alaihi wasallam. Yasa kaji ubangiji yana cewa ku yi masalati ba, ku fa yi masalati, duk abin da kuke ji ku yi haƙuri, ku yi masalati. Ƙwarai. To mu je.
ونهوه عن ابن عباس وأم سلمة وأنس.
Haka aka ruwaito irin wannan magana daga Sayyidina Ibn Abbas da Ummu Salama da Sayyidina Anas, duk su ma haka suka ce.
وقال كنت لا تشاء أن تراه في الليل مصليا إلا رأيته مصليا.
Yace Baka tunanin zaka ganshi ina sallah, sai kaga ina sallah.
ولا نائما إلا رأيته نائما.
Ba za ka zaci za ka zo ka tare yana rantsawa ba, sai ka tadda yana rantsawa. Haka shugaba yake ma. Allah ƙara masa tsira da aminci. Wannan halaye Allah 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 ya ba mu sirrin da yake cikin su. To haka shugaba yake malam. Yanzu wannan kaga duk a cikin ashafa, duk inda aka shigo sai ka ɗauka iya wannan mashadin ya zo nuna a duniya ya tafi. Yanzu kuma in ka ji shi a fagen yaƙi, sai ka ɗauka bai taɓa yin wannan abubuwan da aka faɗa ba. In ka ji shi yana kuma huɗuba, sai ka ji kamar ma bai taɓa yin waɗannan abubuwan ba. To wannan al'amarin shugaba ke bisa Allah ya iyakance da'irar wato falahi sai a gurin annabi, wanda ya ce fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura allazi unzila ma'ahu da ulaika humul muflihuna. In dai kaji na ce wannan mai babban rabo ne, to wannan annabin ya ulaika humul muflihuna. Din da kaji ya faɗi masu babban rabo, iyakacin su kenan, mutanen manzan Allah ke. Allah ƙara masa tsira da mu, ƙara mana sansa. Sai Allah ya ce ku so shi. Shi yadda yi bauta ya zama gagara misali, to haka mu'amalan ma fa da za a yi masa ta gagara misalin za a yi masa. Yasa ko kalma ce in za ka faɗe ta, ka san me za ka gaya ma. Ƙwarai ƙwarai, ko kalma ce ka san me za ka faɗa wa annabi. Allah akbar. Allah ƙara masa tsira da aminci. Domin duk da Allah ya rantse da rayuwar nan, babu wani sakan guda ɗaya a cikin rayuwarsa face da akwai muradin Allah a ciki. Akwai wani abu da Allah yake nufi, akwai wata da'ira da Allah yake nufin zai kafa da wannan numfashin nasa. Da za ka ji abubuwa kala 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 ana ta faɗa. Duba kisar da aka faɗa cewa aka yi tambaya a Misra, wai shin da aka yi wa shugaba wanka ran da iwa fati, shi wannan ruwan ina aka kai shi? Ruwan da shi ne ƙarshen ruwan da ikwaranya a kan zatinsa, ina me aka yi da shi? To kaga abin yadda ta kai wannan dai ka san a takarda ba za ka ga wannan karatun. To sai da aka kai jallin da wani shugaba ice a tambayiwa ne nan darajar wannan bawan Allah ta bayyana, sanar da shi cewa wannan ruwa kaf ba a bar ɗigo ɗaya a ban ƙasa bai da aka ɗebe shi. Mala'ika ya kwashe shi. To me za a yi da shi? Daga masallaci. To an ɗiga wannan ruwan da ya taɓa zatin annabi, an ɗiga ɗigo ɗaya gurin. An ba ɗiga wannan gurin ba, ba ku isa ku bauta Allah a gurin ba. Saboda shine sirrin bauta, shine Abdullahi, wanda an kaji Allah ya ce Abdu ya shiru, to shi yake nufi, shi yake nufi. Kaji ya ce subhanallazi asra bi abdihi, to ba za ka ji ya ce Muhammadin ba, saboda ai shine abdu kurun. Sai ka ji suna cewa huwal abdu haqqa wal anamu abidu. Allah da sallam, Allah kara masa tsira da aminci. Yasa lokaci ne yanzu da al'amura sun bazo duniya, waɗansu babban tunaninsu yadda za a yi mu'amala da wannan shugaban kawai mu'amala ce da irin yadda ake mu'amala da kowane ɗan adam. Wannan ku har abada Allah ba zai yarda da haka ba. Allah ba zai yarda da wannan ba. Haka Allah yi masa ba, kuma ba zai yarda wani yi masa haka ba. Ƙwarai ƙwarai, ko a menene Allah ba zai yarda yi masa haka ba. In ya zo wani mashadi da ake ganin kamar kuɗin goro za a yi, sai ya ce shi ba annabi ba haka za a yi mau. Yanzu fitowarsa daga Maka zuwa Madina ba hijira ba ce? Yanzu duk duniya wanda ya fito daga ya kasa samun matsuguni a inda yake ya fito, ba ɗan gudun hijira ba ne shi? Iyaka kowa kenan. Muhajirun da aka faɗa wanda suka fito daga Maka suka je suka hijira kenan. Amma shi nasa fa tun da ita ho tsakiyar nan yana tafiya ta yake wa ka'ayyin min qaryatin hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajatka. Ba fa shi kadai ya fito ba da sahabbai ba, amma ba ruwansa da su, su annabin nan yake magana. Ahlaknahum wala nasira lahum. Yau shekarar ka 63 ya Rasulullah, 53 yau.
Zan maka rarrashi da harafi 53, kuma in gaya maka cewa wannan fitowar da ka yi ba don an fi ƙarfinka ba ne, don muradina ne kawai yau so nake ka tashi daga Maka ka koma Madina. Mai ganewa in ya gane shi ke, wanda Allah yake nufin ya faɗa rijiya sai ya faɗa. Allah ya kiyaye, Allah ƙara masa tsira da aminci. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba. Alhamdulillah, muna godiya Allah, kamar yadda wannan majalisi yake yawan karɓar 'yan uwa daga sassan duniya da yawa. To yau ba waɗanda suka zo mana ba za mu ce baki ba ne suka zo. Waɗansu ‘ya'yaye ne na ruhi gurin Shehu Ali Harazimi. Shehu mai sunan mahaifina Shehu Muhammadu Kabir, ɗan uwan Shehu mai barota na Kaduna, su ne tun talatinin dare suka fito don su zo a yi wannan zaman da su. Tun 4 na dare aka taho don a zo a zauna a majalisin ambatan annabi, kuma ba abin da za a yi sai a kuma koma gida kuma. Yasa na faɗa cewa shi shugaba ba wai kowane kare da doki Allah yake koro maku, shi nasa na daban ne su, sai wanda Allah ya ga dama. In bai ga dama ba, ba za ka shigo ba. Yasa ya dinga gaya masa, a anzartahum am lam tunzirhum. Eh, ga su nan za su ganka, za su ga siffofinka, za su faɗa masu ce duk duniya babu mai gaskiya kamar ka, amma ban yarda su hauro nan da'irar ba. Wallahi haka za a zauna, kuma haka za a yi ta bugawa. To tun da ya ce ba za su imani ba, to ba shi ke diya kashe su ba. Allah ya ce a haka za a yi ta bugawa sai na dinga tabbatar da mukaminka. To haka ne. To Shehu Muhammad Kabiru ya ga mana ziyara, wallahi mun farin ciki wannan. Kuma shi wato almajiri ne na Shehu Ali Harazimi, daga cikin jerin manyan almajiransa waɗanda su ba a nan suke ba kuma suna wasu birane. To Allah ya saka masa da alkhairi, ya zo tare da ɗan uwa sai di Allahu akbar mada Nazifi. To shi sai di fa sai di Munir. Wai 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 wai, wane mutum ya kaji kuma. Allahu akbar. To kaji sai di shi kuma sai di Munir daga Huntu aka fito, shi kuma sarkin malamai na wannan nahiya. To yanzu me wannan yake nunawa? Da albarkan manzon Allah ne, duk sirrin shugaba ne. An ba sirrin annabi ba, me zai kawo su? Gaskiyar manzon Allah ne. Eh, kuma wani abu ne wanda dama kamar yadda na sha yawan faɗa cewa shi lamarin annabi akwai inda Allah ya ajiye shi, da ya halicce shi bai taɓa yadda ya taɓa doron ƙasa ba, a wuyan mazaje ake ajiye shi. Rijalu ne suke ɗauke, yadda ka san ɗaukan makara ɗin nan, to haka asararu na mahabbatun rasuli haka take. Allah ya ce akwai waɗanda na halitta su za su ɗauki wannan kayan. To su ne za ka ga ana ta soyayya saboda Allah. A ɗauko duhun dare a taho don dai soyayya kurin. Shayi mun gani yadda aka rayu, ba a zauna ba har lokacin wafati ya zo, a buga nan, a buga nan, duk don soyayyar annabi sallallahu alaihi wasallam. To haka dama sirrin halarar kenan. To muna roƙon Allah, waɗannan rijalu da suka kawo mana ziyara, Allah ya mai mana da su gida lafiya, Allah ya saka musu da alkhairi. Sayyidi Munir, Allah ya mai da ku gida lafiya. Sayyidi mai sunan baba Shehu Muhammad Kabir da Shehu Muhammad Nazifi da aka taho duka, Allah mai da ku gida lafiya. Sai kuma kunzumin ahbabu nan ga su nan kuma ba iyaka, ba iyaka, waɗanda duk nan aka zo, ‘yan waɗanda aka sani ɗin ma ‘yan kaɗan ne da yawa, sai ka ga duka manzo Allah ne kawo su malam. To sannan sai na bayan fage kuma na cikin yanar sadarwa ɗin, so kuma miliyoyi ne waɗannan, ba san iyakacin su ba, ƙwarai ƙwarai da gaske. To duka kuma da wanda ake nan da wanda ake cikin kafar sadarwa, duka ana tare a cikin halarar soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babbar nasiha dai shine lamarin manzon Allah ne taka tsantsan ƙwarai. Lamarin shugaba, mutum yayi iya ƙoƙarinsa kada wannan kibiyar ta halara ta zo ta soke shi. Iladabi sai muna cikin Madina ya ce, kun ga abin da zan gaya muku, mu tattara kayanmu mu tashi mu fita nan garin, in aka yi wasa Allah baya afuwa. Haka ya ce da mu wata rana.
Kuma bayan ran da aka shigo ina ta murna, ina farin ciki, ina kuka na cewa mahaifina ya rasu, zu tsananin sanya zo nan ne ya fuzge musu rai suka mutu, ba su zo ba. Mu kuma yau gashi Allah ya kawo. Yace ku tashi ku fita ku dan kekkewaya dan ma samu albarkar sirrin Madina. Aka kekkewaya. To ko bayan kwanaki yake cewa to kun ga mu shiga hankalinmu, mu haɗa kayanmu mu fita mu sallama, saboda nan ba wajen wasa ba ne. Nan kowa ya kiyaye kansa a nan. To ba wai sai a Madina ba, a rayuwar kama kam ka kiyaye shugaba. Nan lamarin Allah yake, nan ne inda yake cewa la tabdila li kalimatillah, ba a canja masa magana. A nan annabawa za su je gurin Allah suna masu cikakkiyar sallama wasu ga annabi, samu burinsu. Ya cewa idan ya zo ya za ku yi? Ku ne manya, ku ne waɗanda kuka fi kowa daraja. Idan kamilu zati ya bayyana ya za ku yi da shi? Ya sauka za mu yi daga mukamin annabta, mu koma mu zama almajiransa. Ya ce to kun burge ni, yanzu na yarda da ku, na yarda ku annabawa ne. Ya ce kuma faman tawalla ba da zalika, wallahi wallahi duk wanda ya canja min magana, fa ulaiku humul fasiqun. Wannan fasiki ne, ba ma annabi ba ne, fasiki ne shi. Kuma akan wannan alƙawarin ne fa kuro. To ina hankalin bayi yake ne yau akan wannan da'ira da Allah ya sa masa suna Muhammadu? Mutane su ɗauka kaman kawai tasmiya ce, kira ne irin yadda ake kowa, ba haka ba ne. Allah ƙara masa tsira da mu ƙara karanta Fatiha hadiya gare shi. Ina
Na'am, wannan
miƙa.
Malam Haruna ma yana asibiti.
To, yalla wato.